Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Za mu ci gaba da karatu a cikin tarihin halittar kogunan duniya gabaki ɗaya. Idan ba ku manta ba, mun tsaya a cikin bayanin lu'ulu'i da masu ganinsa da kuma masu ganimar, kuma sannan da yadda ake ana haƙa haƙarsa kuma ana kama shi. Yanzu da kuma inda lu'ulu'in yake, asalin inda lu'ulu'in yake ba hasashe ba. Mun yi bayani a cikin inda kogin da wannan ma'adanan suke a ciki, da kuma ƙasar da wannan kogin yake, da asalin inda kogin ya fito. To yanzu za mu ci gaba. Wa sababu zalika anna fi tilka al-amkani min al-haywanat ashiya'an kasiratan. Dalili akan haka, a cikin wannan gurare da ake gane lu'ulu'i akwai haiwanat, akwai dabbobi wanda suka shafi nau'in dabbobi na dawa, su ne na jeji, na daga cikin halittun ruwa. Akwai ashiya'an kasiratan, akwai halittu nau'i kala daban-daban, kasiratan masu yawa, kuma tabala'u ga'isina fatanfara min al-hijarati, min al-hijarat. Masu haƙar wannan lu'lu'i, masu haƙarsa suna zuwa wannan gurare da suke hasashen cewa ana samun wannan ma'adanan. Suna zuwa ne bayan sun haƙa abin da za su haƙa, suna samun ganima da kuma fakar wannan lu'ulu'in minal hijarati saudi. Suna samun ganimar shi ne da baƙin dutse, domin shi ne yake sajewa da shi, kuma ya fi ta'ammali da shi, kuma an fi kama shi da shi. Wakila an laga'isina idza ra'au shay'an min alhaywanat kawasirin yanbahuna alaiha kana bahil kilab. An ce su wannan bayan Allah masu farauta ko masu gani ko masu haƙa ta wannan lu'ulu'i, idan suka ga wani abu kamar misalin dabbobi na halittun ruwa, kamar misalin kawasir, to wannan yanbahuna alaiha, suna kai farmaki, suna tsere-tsere akan wannan haiwanat ɗin, kana bai kilaf, kamar yanda karnuka suke gwagwarmaya gurin kamo abin farauta, domin sun san cewa duk inda ya fita, abin da ya sa ba sa so ya yi nisa daga inda ya tafi, sun san cewa duk inda ya fita shi wannan kawasir ɗin guri ne na lu'ulu'i, asalin inda lu'ulu'i yake. Sakamakon idan har ya fita zai yi nisa a kasa gane asalin gurin, shine suke ƙoƙarin su tare shi. Lalle duk yadda aka yi a nan ko a inda suka kama shi zuwa wajen ba nisa, za a iya samun abin da ake nema. To, a minhumu fa inda zalika yasiduna sadafa. Lallai a gun wannan aikin nasu masu farauta suna farautar abin farauta. Summa inna laga'isina yal tagada sadafati wa da'aha fil wa'i allazi fi sadrihi, fa idza akhrajaha ila albarri istakraju min baduna halulun. Kuma shi wannan abin da yasa kawasir ɗin, abin da yasa suke bin shi, suna bin shi ne saboda mafarautan sun san cewa idan har suka gano wannan kawasir ɗin suka kama shi, saboda shi yana yin zamba a cikin aminci, yana shiga cikin lu'ulu'i ne.
Ya riƙa jawo su kamar abokanan wasa, ko kuma ya zama musu kamar wani ginshiƙi na farin ciki ko wani abu, sai ya tara su, sai ya riƙa haɗe su a hikimance, sai ya ci ya ƙoshi sai ya fita. Shi ma abincin yake kawo shi, sai ya gama musu wayo, ya ci ya ƙoshi, sai ya fita. Shi ne su idan suka gan shi ko shi suka kama ba su samu gurin da ya fita ɗin ba. To wa yada'aha fil wa'a'i, suna kifar da shi a inda suka same shi, suna tsagawa allazi fi sadrihi, suna tsaga abin da ke cikin ƙirjin shi su fito da shi akan bayan ƙirjin. Fa iza akhrajaha ila albarri, idan suka fito da shi akan tudu, istakarju, sai su fitar min buduniha, na daga cikin wannan kawasar ɗin, lu'ulu'un, sai su fitar da lu'ulu'i masu yawa a ciki. Da minhu sigarin, a cikin lu'ulu'in da suke fitarwa akwai sigaran ƙananu, wa minhu kibaran, kuma sannan a ciki akwai manya-manya. Wa min al-hikayat arabiyyat, an hakaito daga hikaya ta Larabawa, anna ba'd tijarat, lalle cewa a sashen wasu 'yan kasuwa, safiru, sun yi tafiya, ila magawasi lu'ulu'i, zuwa masu ganin lu'ulu'i, fa anfaqa jami'an ma yamliku. Wani ɗan kasuwa ya je tara masu haƙan lu'ulu'i, ya ciyar da su, ya ba su abincin da zai ishe su da abincin za su bar wa gidajensu, ya ciyar da su dukkan dukiyar shi, saboda ya san za a samu. Duka ya kashe abin da ya mallaka ya ba wa masu wannan haƙar saboda a je a yi gani. Ya kashe jami'a, fa anfaqa jami'a ma yamlikuhu lil gawasi, dukkan abin da ya mallaka ya kashe wa wannan masu haƙar wannan lu'ulu'i. Walam yadli'u lahu shay'un min al-lu'lu'i, walam yabqa ma'ahu shay'un. Sai ya zama cewa wannan bayan Allah kuma sun fita, an je an dawo, ba a samu lu'ulu'i ko ɗaya ba. Falam yabqa ma'ahu shay'un. Kuma gashi shi yanzu a halin da ake ciki, dama kamar bakin kwata ne, za ka je ka tsaya jiran masu kifi su fito da kifi, ka ɗauka ka tafi da shi, ko ka ɗora masu kaiwa gari su kai. To shi yana jiran a fito, a halin da ake ciki abin da ma zai je ciyar da gidan shi a wannan lokacin babu. Idan ma ya kasance cewa sai an hau abun hawa, to shi ba wani kuɗi a tare da shi wanda zai koma. Duka ya kashe musu wannan kuɗin, sai ya zama cewa kuma gashi sun fito ba a yi nasara ba. To wannan bawan Allah ɗan kasuwan, da haka ta kasance, fa asa'atuhu tajiran wa a'duhu shay'an lil gadisina hatta gadasu lahu marratan ukra. Sai suka bashi abin nan, suka ce su dai sun iya bakin ƙoƙarin su, amma gashi su za su huta, ya shiga ya je ya jarraba ya gani ga yanda zai je ya haɗa, ya haƙa, ya kai kaza kaza, ya kama wannan abin. To su je ya shiga suna kallon shi, in an kama za su taso. Shikenan, falamma gadasu gabu fil bahri sa'atan summa dala'u lahu yanbitu min binatil bahri lahu zu'ubi. Shikenan, bayan ya je yana kula da wannan abun, kawai su kuma sai suka yi nutso, suka shiga cikin ruwa. Tun yana ganin su har sai da ya daina ganin su. Kawai ana haka summa dala'u lahu yanbutu min binatil bahri, sai wani abu ya ɓuɓɓugo a cikin wannan ruwan, min binatil bahar, na daga cikin halittun ruwa, na daga abubuwan da suke ɓuɓɓugowa a cikin ruwa, kamar irin su murjanin ne da lu'ulu'i da sauransu. Kuma wannan abun laha zu Abin misali shi'ar nisa'i. Wannan abun yana da tsayi da kauri da sulɓi, kuma misalin shi kamar misalin gashi ne na kan mata. Wahiya hasanatu sura, kuma wannan abin yana da kyakkyawar sura. Duk wanda ya gan shi sai ya ji yana ƙaunar wannan abu. Shi ba lu'ulu'i ba, kuma ba murjani ba, kuma ba wani wanda ya san menene wannan. Gashi wannan masu wannan bayan Allah da yake tare da su sun ɓuya, bai san ina suke ba, sun shiga wannan ruwa. Kawai da ya ga haka ya ce, to ina ga arzikina ne yanzu. Ba aka za kawai sai ya kama wannan abun. Ba a kaza zalika tijarar, wannan ɗan kasuwan sai ya kama ta wa mara biha, sai ya tafi da ita ila manzilihi, zuwa gidansa. Faka adat anhu indahu, sai ta zauna a gunsa salasata ayyama, tsawon kwana 3, la ta akula, duk abin da ya kawo mata ba za ta ci ba, wala ta shiraba, duk abin da ta kawo ya kawo ba za ta sha ba, ba ta ci ba, ba ta sha ba har tsawon kwana 3. Wala ta takallam, gashi kuma ita ba ta magana. Faƙala laha, sai wannan bawan Allah ya ce da ita, a faƙala laha zalikal tajirun, sai wannan ɗan kasuwan ya ce da ita bi isharatin, ya yi mata nuni, tasirina ila albahari, ya yi mata nuni cewa kina so a tafi da ke ila albahari, zuwa kogi. Fa asharat, ita ma sai ta mai nuni ilaihi, zuwa gare shi, bi ra'asa, da kanta ta ɗaga kai ta ce na'am, eh. To a wannan bawan Allah da ya yi magana da wannan halittar, a nan za mu kwana, kuma a karatu na gaba insha Allah za mu ji a suka kare da wannan halittar, me ya faru, me ya wakana, kafin mu je bayani a cikin kogi na uku, shine kogin Indiya. Kogin Indiya, bayan mun ƙarasa wancan bayani na kogi na biyu a cikin kogunan duniya, shine kogin China, to za mu gangaro zuwa kogi na uku, wanda shine yake bawa kogin a